Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Kaka Tsara Kaka wanda ke zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM mai watsa shirye-shiryensa a kan mita 92.1 a Abuja. Shirin da akan iya sauraron sa a ɗaukacin rukunin gidajen rediyon Vision FM ɗin da ke faɗin arewacin ƙasar nan. A yau shirin zai mai da hankali ne dangane da tafiyar sulhu da malaman Najeriya suka yi zuwa jamhuriyar Nijar, a inda suka gana da hukumomin sojin ƙasar wanda suka hamɓarar da wato ainihin zababben shugaba kuma halantacce, wato Muhammad Bazoum. Ɗaya daga cikin bakin da wato ainihin zauren Kaka Tsara Kaka ya gayyato a wannan makon shine Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin fitattun malaman Najeriya da suka halarci wannan zama. Sannan na biyu kuma wato Malam Nasiru Zaharaddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, wanda ya mana waiwai a dan tafiya dangane da takaitaccen tarihin juyin mulki a Nijar. Sannan kuma Malam Nasiru ya mana sharhi dangane da wato ainihin wannan ziyara da malaman Najeriya suka kai jamhuriyar ta Nijar. Sai a biyo mu a ji yadda tattaunawar tamu da su ta kaya. Kasance tare da mu. Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, barkanmu da sake saduwa da kai a cikin wannan zaure na Kaka Tsara Kaka.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato an samu hatsaniya ta siyasa a yammacin Afirka. An samu juye-juyen mulki kama daga Mali, Burkina Faso, Gini, har abin ya ƙaraso kuma kamar wutar daji aka ƙara samun wannan juyin mulki a Nijar. Bayan juyin mulkin nan ya faru, gwamnatocin ƙasashen haɗin kan tattalin arziki na yammacin Afirka sun haɗu gaba ɗaya sun yi tur da Allah wadai da wannan juyin mulki da kuma ƙasashen duniya gaba ɗaya, ganin yadda sojojin suka hamɓarar da halittaccen gwamnatin demokuraɗiyya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bazoum. To daga baya an yi ta ƙoƙari da hanyoyi daban-daban na diplomasiya da barazana da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, al'amuran sun ci tura. To a ƙarshe kusan a cikin 'yan kwanakin nan sai ga labari ya bayyana ba tare da sanarwa ba, kusan ɗaukacin malamai na arewacin Najeriya, manya-manyan malamai, sun ziyarci wato ita wannan ƙasa ta Nijar, kuma kun tattauna wato da shugabannin mulkin sojan nan wajen lalubo wato hanyoyin da za a bi don kauce ma barazanar ɗaukan wato mataki na soja da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ke ƙoƙarin yi idan duk wasu matakai na diplomasiya wato suka ci tura. Algata malam, ko za ka bayyana mana yadda kuka sami yanayi a Nijar da kuma irin tattaunawar da ta kasance tsakaninku da waɗannan shugabanni na soja na Nijar?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar da ka faɗa, wannan abubuwan da suka taso a cikin Afirka tun daga Libya, Mali, Burkina da sauransu. To da kuma shiri da aka yi na malaman Najeriya, don alhamdulillah malaman akwai hadda na kudu a kusan abu ne aka yi shi initiative da aka haɗa wanda ya ɗauki hadda malaman kudu da kuma malaman yawanci kowane ɓangare na cikin ƙasar na, alhamdulillah sun ɗauka a ciki. To da wanda abin babban magana ne tsakanin Najeriya da Nijar zai zama difference na sauran ƙasashen duniya da ake faɗa. Tun da nan ba don bature ya raba mu ba, in ka lura da Nijar da Najeriya, arewacin Najeriya da Nijar kamar abu ɗaya ne, kamar da ka faɗa da al'adunmu komai namu ɗaya ne, da auratayya ya shiga komai da komai. To unfortunately malaman addini suka lura cewa in suka bari abun na haka, su suna ganin in suka shiga, tunda duka musulmi ne mu 'yan ƙasar, ɓangaren Najeriya da ɓangaren Nijar duka musulmi ne. To kamar da Allah ya faɗa, wa in tana za ta fi faruddu ila Allah wa rasul kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. To sai aka yi tunanin cewa wataƙila kuma sulhu khair, in aka shiga aka yi wataƙila a samu. To alhamdulillah su wannan malamai wanda suka tafi wajen shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da sauran malamai, aka tafi wajen shugaban ƙasa Tinubu, aka gaya masa maganar Najeriya ba ta goyo, musulman Najeriya ba sa goyon bayan yaƙi, amma a bi kowace hanya na dimokuraɗiyya na sulhu da za a samu a daidaita ya fi da maganar kashe-kashe. Suna neman izini wajen kamar yadda kuka same shi, suna son ya ba su dama da izininsa su tafi Nijar, can ma su ga shugaban ƙasa a soja. Alhamdulillah shugaban ƙasa ya musu izini, har ya haɗa su da wani darakta a Kyari Mele GMD, ya ce ya facilitating program ɗin. To alhamdulillah jiya Asabar mun je Nijar, Kuma mun samu kyakkyawan tarba. Bayan da ake karɓar shugabannin ƙasar da Prime Minister da kansa ne ya zo iya da karɓe mu da mataimakin shugaban ƙasar soja da waɗansu sojoji da kuma manyan malamai na can ma ɓangaren nan ma duk malaman sun haɗu, ɓangaren Izala da ɓangaren ɗariƙa da duk an haɗu an zo wajen. To alhamdulillah, bayan an haɗu an gaisa, mun wuce fadan shugaban ƙasa. To muna zuwa aka gaisa da shi, Prime Minister ya yi adiresin cewa ya kawo mu, sannan shi shugaban ƙasa ya yi magana. To bayan ya yi fatiha ya yi salati, ya ce yana gode wa Allah kuma yana gode wa 'yan Najeriya da Allah a koma, in an koma 'yan Najeriya ce da Nijar, su gwamnati da 'yan Nijar suna murna da yadda Najeriya gaba ɗaya hankalinsu ya tashi saboda wannan yaki. Da cikin addu'o'insu da kuma duk sun san abin da ke faruwa. Sannan kuma yana neman gafara wani abu da duk abin da aka ji sun yi cikin kuskure ta yi ko cikin wani abu, amma suna da wani gafara da suke nema wajen 'yan Najeriya, shine zuwan shugaban ƙasa na da Abdulsalami Abubakar da Sultan, inda suka je ba wasu suka shiga gari ba. To ya ce wallahi ba a yi shi don walakanci ba ko wani abin da ya faru ran da suka je ana zanga-zanga akan Najeriya cewa ta yanke wa Nijar wuta da ta hana shiga musu da abinci. Haka to lokacin suna cikin fushi, to sai shugaban ƙasa dalilin da yasa aka yi ce karɓe su a iya, saboda in suka shigo gari wannan zanga-zangan da ake ta yi wani abu ya faru ko jifa ko wani abu na walakanci. Kuma shi kuma lokacin ba dama ya tashi da kanshi a ce zai je airport saboda akwai sojojin Turawa da suke airport ɗin. Da kansa ya gaya mana wannan haka ba dama ya fita ga gida. A ji su koma. Sannan abin da ya tayar musu da hankali shine da wannan abu ya faru ba wai zuwa aka yi aka tambaye su me yasa kuka yi juyin mulki ba, a'a kawai sai suka ji cewa an za a zuwa yaƙe su, za a yi menene, za a ɗora musu wannan takunkumi kawai. To shine hankalin su ya tashi. Ce yan yara suka ce yan yaran ka biyu suka yi faɗa, ya kamata ka ji kowane ɓangare, to amma shi ba ji ɓangaren su ba. Sannan yana gaya mana cewa abin da za su kai juyin mulki wani abu ne da ya taso wanda in ba Allah ya ba sa sun karɓa ba yanzu zai sha da su har da su, kuma da wannan abu zai shiga Najeriya. Sun ci irin mutanen da suka yi suka juya gwamnati a Libya, suka juya a Mali, suka juya a Guinea, da duk inda aka yi, to inna mutane ne suke shirin, ka gane, kamar su yi a Niger. Don an gama shi da ya ce shi shekararsa 13 shine president of guard na presidency, saboda duk ya san abubuwan da suke tafiya a ƙasa. To ya suka hango wannan abun, yasa mulkin kamar ai wato mutane ba su fahimci juyin mulkin da aka yi a Niger, watan kamar me za a cewa abu ne, watan kamar mutane suna mulki tare, amma waɗannan sojoji ne, waɗannan farin kaya ne. To kawai sai abin da aka yi, sai kawai aka fitar da masu farin kaya, ka gane, kamar continuity ne.
Wato salon mulki ne dai na haɗin gambiza dama aka taho, kowa yana da tasiri a yadda ake tafiyar da ƙasar kenan.
Aha, saboda haka shi yanzu ɓangare ne the same abu, don ya gaya muka yadda story yake faɗa, shi dukkan su ne a cikin gidan duka, watan tare da su ake mulki, shi ne brigade of guard na shekara 13 na gidan, saboda haka ya san sirrin komai.
Dakan daka shi.
Kawai saboda kawai ya irin a cewa ranka ya dafa an karɓi fawa, yasa ce ko kaza bata mutu ba. Ba wani ba su zo don su saboda abu ne kawai kaman kawai za maka malam abun nan fa yanzu ya fi ƙarfin mu, ya wuce ƙarfin ka, ka ba mu waje, sojoji ne kawai za su yi. Don har yake ce har jiyan nan shugaban kasan fama din yana riƙe da wayarsa, kuma yana kiran yi ƙasashen waje suna kuma wayan da yake suna ji, a gane kenan. To ya ce to wannan abun su ne wanda suka jawo musu, shi ya sa abin da suka yi mulki, amma sun yi surprising yadda aka ce za a zo za a yaƙe su, za a ƙwace su, su kai ba don ba tambaye su me yasa su ƴan ƙasa ne, ƙasar su ci, sannan aikin su ne, sannan duty ɗinsu su kiyaye Niger, ƙasar su da jama'an su.
To na ga saukakku Nijar ke da wuya, na ga Prime Minister Lamin ya zo ya karɓe ku kuma aka garzaya da ku fada shugaban ƙasa kamar yadda ka ambata. A akarmakallahu, alaƙa irin ta ɗan adam da ɗan adam, duk lokacin da mutum ya shiga guri, Allah ya wa ɗan adam baiwa ta iya karanta ɗan adam. A ganinka da ka kalli wannan shugaba Abdulrahman Tchiani, wani irin mutum ka gani kai a fahimtar ka cikin da bayanansa da sulukinsa da yadda tsarinsa yake a matsayin wato ainihin shugaba na mulkin soja?
Wallahi da na gan shi mun fahimce shi, mun ga mutum watan haziki, mutum mai imani, saboda yana maganan kamar zai yi kuka cewa watan kamar karɓar mulkin nan ba wai sun zo sun su karɓi mulki, a abun ne da yake ƙasa, in ba su yi ba za a yi da su.
Haka mutum ne ka ga shi haziki da irin ladabin shi da irin yadda ya karɓe mu, muka zama kamar abu ɗaya, kuma ya fito fili ya gaya mana duk abin da yake faruwa. Don akwai abubuwan da muka yi da shi wanda wannan dole shaidi mu ma sai da ya keɓance da mu ya gaya mana, sannan sai mun keɓance da shugaban ƙasar Najeriya shi ma mu gaya mishi. Sai akwai abin da suka yi wannan, sai an yi wannan maganar dole.
To a cikin rukunin malamai, kamar ɗazu a gabatarwa ko kuma a tambayar da zan maka, kusan na ɗauka malamai ne na arewacin Najeriya. To sai kuma ta bayyana malamai ne na ƙasa baki ɗaya. Kamar misali, za ka iya ambata min wato wanda kuke kan gaba misali daga cikin manyan malaman Najeriya da gidajen ilimi na ƙasar?
Kaga dai mu dai yanzu a nan in mu kamar ni da muke wakiltar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai Sheikh Wahabi, Sheikh Ibrahim Sale, ina wakiltar Sheikh Ibrahim Sale, akwai Sheikh Karibullah wanda shine halifa na Kadiriya, akwai shi Sheikh Balalau wanda kowa ya san su Ahlus Sunna, akwai Malam Khalid, Mr. Khalid na Jama'atu Nasril Islam wanda ya wakilci kamar Sultan da inta abun nan ɗinsu na Jama'atu Nasril Islam, akwai Farfesa Salisu Shehu, akwai Kabiru Gombe, akwai wannan shi Bayarbe ɗin wani Farfesa shugaban Ansaruddin, akwai wani ma shi ma Bayarbe ne amma ban riƙe sunan shi ba. To wannan da ga su ne kamar shugabanni. Akwai ɓangaren Malam Sama'ila Idris, akwai Ɓangaren Izala na Sama'ila Idris, don wani aji kamar shine shugaban mataimakin masu wa'azi na ƙasa.
Ɓangaren Izala. Akarmakallahu, ya kake ganin wannan ziyara taku za ta yi tasiri a tunanin shugaba Tinubu da wato ainihin hashiyarsa, ko kuma in ce wato gwamnatinsa baki ɗaya?
To alhamdulillah, za ta yi tasiri. Tasirin shine ai da farko sai ta aka shi shugaban ƙasar Najeriya a ga mai initiate abin da ake son za a yi, sannan ya ce ya yi izini. Zai iya cewa a'a, wannan harka ba ta ku bace, ta sojoji ce ko ta shugabanni ne, amma Allah ya sa ya yadda. To ta ya yadda, can ma suka yadda. Kuma kamar magana da muka yi ɗazu, muna gaya mutane cewa Maulana Sheikh Hassan Alhaji Kanshi, wata ran mun zo muna tare a Amerika, Jimmy Carter ya zo, tsohon shugaban Amerika, ya ziyarce shi, sai yake ce mishi yan siyasan Niger, Sudan sun yi fail, ku duk abin da muka shirya a Sudan ya lalace, mun ga yanzu abin da ya saura kawai malaman addini su ne za su gyara Sudan. Ina son zan shirya maka program ka je Sudan, ka tafi Darfur, ka tsaye da wannan fadar. To kaga su kansu ashe in Allah ya sa Afirka za a samu irin wannan haɗin kai. Misali yanzu kamar wannan tafiya da aka yi, an sa akwai bambantuka na ra'ayi, na aƙidodi na wannan ƙungiyoyi ɗin nan, amma sai gashi la ilaha illallah da tausayi na yan uwantaka ta haɗa su. Wannan dama shine kamar dama ita musulunci, la ilaha illallah. Saura kuma kowa da ashe lokaci zai za a mance don aje a kwato yan uwa. Yanzu wannan abu mun je ne don mu kwato Nijar, mu kwato kanmu. Kuma alhamdulillah Najeriya hatta kan Kiristoci ba su goyi bayan aje a yi faɗa da Nijar ba. To ina ganin tasirinsa shine saka malaman addini, kamar yadda na faɗa a farko, Ubangiji dama ya ce in abu ya rikici a koma gare shi. To lalle kawo malamai cikin nan, na ganin insha Allah Allah zai ji tausayi, zai kalli abin, zai kawo maslaha. Saboda me? Saboda ya zama nan gaba duk irin wannan abin ya taso, lalle a nemi malaman addinin za su san don suna su za su shi cikin lumana, kamar yadda su suka juyin mulki ba su kashe ko kaza ya ce bata mutu ba.
To wannan tawaga ta malaman ƙasa ta tafi Nijar ne da sani da kuma izinin wato gwamnatin Najeriya ƙarƙashin wato shugaba Bola Ahmed Tinubu. Me kake sa rai idan kuka ɗauki wannan saƙo kuka sadu da shugaban ƙasa? Ya kake jin shugaba Tinubu zai anshi wannan saƙo a saninka da shugaba Tinubu da kuma to ainihin abin da zuciya take gaya maka da tunaninka?
No, muna kyautata zaton alheri, saboda mu daman babban abin da muke son mu fara ƙoƙari, mun dai ba ma son a yi faɗa. Duk hanyar da za a bi na dialogue a yi. To kuma muna kyautata zaton cewa yanda aka taso ɗin nan, tunda yan Najeriya sun karɓi mulkin su, su sun goyi bayan shugabannin su. Saboda haka maganan a ce za a je a ƙwace ko a to me za a je a yi kuma yanzu? Illa kawai in wani abu ne ake dai ma wannan shugaban neme su a daidaita da su kawai. In wani abu ne, in akwai wani abu ne da ake yi da can wanda ga wani shi ma na ganin lajin za su buɗa su dai za sun gano sun kwato ƙasar su ce, amma akwai sa sun yanzu ko me za a yi a sake zama a sake sabon deal. Muna kyautata zaton buƙata za ta bi, don mu da buƙatar mu kar a yi yaki, mu haɗa su da rikicin siyasa da amma kar a yi yaki. Wannan shi muna ganin kamar za mu yi nasara insha Allah.
To Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na gode da wannan wato gudunmuwa da ka ba ma wannan shiri.
Eh, insha Allah, alhamdulillah, mun gode Allah. Wannan kuma muna gode muku wajen isar da sakonnin mutane kamar nan za sallallahu yake cewa isar mishi. Sannan da wannan muna amfani da wannan da muna kiran yan ƙasa da sauran al'ummar mu gaba ɗaya a ci gaba da addu'a. Wannan abun addu'a ne shi zai bace mu duk wannan fitinoni kuma da ake gani. Allah mun tuba, lalle mutane su ƙara komawa ga Allah.
Allah na shi yake da komai, in an masa abin da ake so zai mana abin da muke so. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi duka da Allah ya ƙoƙari a koma ga Allah, a yafe wa juna don a zama abu ɗaya, a zama bayan Allah abu ɗaya har Allah ya yi mana abin da muke ciki.
To masha Allah. To ma sauraro, da haka ne muka zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci, kuma a nan ne muke wa babban bakon namu sallama, wato Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan kuma a kashi na biyu na shirin. Sannan kuma za a ji mahangin Malam Nasiru Zahraddeen din dangane da yadda yake hangen wato nasara ta tafiyar waɗannan malamai zuwa Nijar, inda suka tattauna da hukumomin sojin ƙasar. Malam Nasiru Zahraddeen, barka da sake shigowa wannan zaure na Kaka Tsara Kaka.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Malam Nasiru, siyasar yammacin Afirka ta shiga wani yanayi sakamakon jin mulki da aka samu a jamhuriyar Nijar, inda kallo ya koma sama tsakanin ƙungiyar haɗin kan tattalin arziki ta yankin da sabbin shugabannin mulkin soja da suka hamɓarar da shugaba Bazoum a Nijar. An yi ta ƙoƙari na diplomasiya a matakai daban-daban, an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro da sauran al'amura da suka shafi yadda wato ainihin ita gwamnatin ta Nijar ake so ta ba da kai bori ya hau domin a dawo da shugaba Bazoum ko kuma dai a samu wata mafita a cikin haka. To cikin ikon Allah, duk wayannan yunkuri da aka yi ba a yi nasara ba, amma sai ga malaman addini na ƙasan nan, wato wani rukuni na malaman addini sun rangada Nijar ɗin da izinin gwamnatin tarayya, sannan kuma har ma sun tattauna da shi shugaba Abdurrahman Tchiani, kuma ya ba su tabbacin cewa ƙofar tattaunawa a buɗe take. Na san kana bibiyar wannan al'amari daga ran da aka ɗiga ɗan ba na wannan juyin mulki har zuwa wannan ziyara da malamai suka kai jamhuriyar Nijar ɗin, wacce ake ganin take da wato ainihin cikakkiyar nasara a cikinta. Ya kake kalle abin daga juyin mulkin zuwa daidai wannan wato ainihin yanayi da ake ciki a yanzu?
To Muhammadu, abin da yake faruwa, sai mu koma baya mu ɗan duba tarihi. Tarihin juyin mulki ma a Nijar. Na farko dai da aka shi ne wanda aka yi wa Hamani Diori ranar 10 ga watan Afrilu 1974, wanda Sani Kunce ya masa. Sani Kunce yana nan ya shekara 13 yana mulki. Bayan ya shekara 13 sai ya rasu. Da ya rasu sai Ali Sebu ya hau. Da Ali Sebu ya hau mulkin nan, shi kuma sai ya shirya zaɓe bayan kamar shekara 6. Zaɓen da aka shi ne aka ba Muhammad Usman. Muhammad Usman shi ne karɓi mulki, shi ma dai bai daɗe ba. Saboda a lokacin akwai wani soja tun lokacin Sani Kunce ɗin ana cewa sai kayi. Wannan sojan sunansa Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Kuma sai kayin nan da ake cewa saboda Nijar ƙasa ce da suka yarda da taurari, masu harkar taurari suna iya gano cewa eh, wannan zai kaza, wancan zai kaza, sun kuma yarda da wannan.
Wato sun da yarda da batun falaki da bugun ƙasa.
Kwarai da gaske.
Har ma da bori wani lokaci.
Kwarai da gaske, tunda yanzu yan bori na nan sun taso sun ce su ma an zo su sun ishi ma Faransawa da duk wanda ya zo zai kawo musu hari. To mu koma kan wancan tarihi. Saboda haka shi Sani Kunce sai ya tsargu da Ibrahim Ba'ar Mai Nasara, kuma shi soja ne irin na jirgin sama ɗin na parachute.
Sojan lema.
Sojan lema. To sai aka bashi wata lema wadda ba za ma ta buɗe ba. Aka turo shi daga sama, yi ƙoƙarin buɗewa ba ta buɗe ba, haka da ya duro shi sa ka ga yana tafiya kamar gwame yana ɗingishi. Kuma aka ƙi yadda a ɗora shi a wata ƙasar waje, sai a ɗorin gida aka yi masa. To duk waɗannan na cikin abubuwan sai kayi ɗin nan da ake masa. Saboda haka Ba'are shine ya juyin mulki, ya juye mulkin Muhammad Usman. Da ya juye ta, shi kuma akwai amininsa, kusan abokinsa, shi kuma shine shi ma ya zo ya juye shi, wato Dauda Malam Wanke. Dauda Malam Wanke shine shirya zaɓe aka baiwa Muhammad Tanja. Tanja da ya zo sai ya ce to shi gaskiya sai ya yi zango na uku. Yin zango na uku nan lokacin shugaba Umar Yar'adua ne.
Umar Yar'adua ya turo cewa a'a, dimokuraɗiyya ake so a yi a Afirka, kuma duk mun yarda da a yi dimokuraɗiyya. Saboda haka in dai an yi zango na biyun nan, Mr. President ya kamata a haƙura. Ya ce ai ba abin da zai hana shi ya zango na uku. To ya aka sai aka zo a Salou Djibo, shi kuma ya zo shi kuma ya masa juyin mulki. Salou Djibo shi kuma shine shirya zaɓe, da aka zo zaɓen shine Mahamadou Issoufou ya ci zaɓe, ya zama shugaba, ya shekara 8 yana mulki. Mahamadou Issoufou yana da minista da ya yarda da shi wanda ya masa ministan harkokin waje da ministan harkokin cikin gida, wato Bazoum Muhammad. Bazoum Muhammad shine kuma aka zo ya ci zaɓe bayan Muhammad Isufu ya gama mulki, kuma shine ya zama wato ba da mulki na farko da aka yi tsakanin farar hula zuwa farar hula. To kuma ga shi ran 26 ga watan Yuli na wannan shekarar, kwaram sai aka tashi da juyin mulki, an juye Bazoum, sabon shugaba Abdulrahman Tchiani ya zo ya hau mulkin nan. To sai mu duba babban abin da mutane ke ta magana yanzu shine dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar. Na ɗauko tarihi tun lokacin Hamani Diori, kuma dangantakar nan ba mata auratayya ba, to ko ƙabila iri ɗaya ko addini iri ɗaya, a'a, kusan komai ma har cinikayya da ake yi. Boda ɗin Najeriya da Nijar kilomita 1,600, wanda ta kamar ce kawai tafi ta Najeriya yawa, wadda take da kilomita 1,975. Ta Chad kuwa kilomita 85 ne kawai, amma ta jamhuriyar Benin ita kuma kilomita 809 ne. To kaga muna da kilomita mai yawa mai tsawo na ƙasa inda mutanen Nijar da mutanen Najeriya, ya za ka ga a wasu garuruwan ma gonakin mutanen Nijar na Najeriya, gonakin 'yan Najeriya na Nijar. To yau idan aka ce za a yi yaƙi da Nijar, yaƙi ne tsakanin Najeriya da Najeriya da Nijar da Nijar. Wannan shine abin da zai faru. Shi sa mutane suke ta tsuwa ma sakwatanci in an ji cewa ana ƙoƙari a kawo hari ga mutanen Nijar. Lokacin da aka yi yaƙin Ojukwu, yaƙin basasa na Najeriya, da aka yi tsakanin 1967 zuwa 1970, ƙasashe biyu musamman sun taimaka a Najeriya. Ɗaya daga cikin ƙasashen nan ita ce Nijar. Ali Saibu ɗin nan da ya shugaba, wanda shine shugaba na uku na Nijar, yana ɗaya daga cikin kwamandojin da ijawo sojojin Nijar suka zo suka taimaka Najeriya a yaƙin da aka yi na Biafra. Sannan wata ƙasa da ta ƙara taimaka Najeriya ita ce ƙasar Masar. Akwai wani shahararren sojan sama wanda shi ma daga baya ya zama shugaban ƙasar Masar, wato Hosni Mubarak. Shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tuka jiragen saman yaƙi suka shiga cikin Biafra. To kaga ire-iren waɗannan ƙasashe, musamman ita Nijar da take da iyaka wannan mai tsawo da mu, a ce za a yi rigima da ita, gaskiya abu ne da ba a yi tunani ba. Kuma ko da yake yanzu tambayar da kai mun na malamai gaskiya ne. Zuwan malamai na farko dai, a Khalifa Sanusi, sarkin Kano na 14, shi ya fara zuwa ya share fage. Da ya share fage, ya yi abin da Bature ke kira flying kite, ya ga cewa ya ga irin yanda su shugabannin Nijar suka karɓi abin. To kaga wannan ya taimaka ainihin wajen wannan babbar ƙungiya da ta je ta share fage. Kuma wannan ba shine karo na farko da malaman addini suke taimakawa wajen jagorancin siyasa a ƙasashensu ba. A Mali, kafin sojoji su shigo, akwai wani shahararren malami da ake kira Mahmoud Dicko. Shi liman ne na Mali, shi ne babban shahararren malamin Mali. To wannan malamin ba abin da bai ba, ya gaya Ibrahim Boubacar Keita, shugaba na lokacin na Mali, cewa mutanen da suke fitowa suna zanga-zanga ya kamata a saurare su. Idan ba a saurare su ba fa, komai zai iya faruwa a Mali. Ibrahim Boubacar Keita bai saurari Mahmoud Dicko ba. Saboda haka kaga da ƙarshe dai aka kifar da shi, su Assimi Goita suka zo suka ɗauki mulki a Mali.
To ire-iren waɗannan abubuwan da suke ta faruwa a Afirka, ya kamata shugabannin Afirka su yi karatun ta natsu. Ba zan ce laifin gaba ɗaya nasu ne ɗungurungun ba, amma su ma suna da laifi. Kar ka mance a cikin shugabannin na ECOWAS da suka zauna a Abuja suka yi wannan taron, akwai wani shugaba da ake kira Abubakar Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire. Zango na uku fa yake yi, kuma zango biyu aka sa a tsarin mulkin Cote d'Ivoire cewa shugaba zai zango biyu ya sauka. Kamar yadda Mamadu Tanja ya ƙoƙari ya yi aka yi masa juyin mulki a Nijar, amma shi ya yi kuma lokacin da yake ta ƙoƙarin yi wannan zango na ukun, ai shugabannin ECOWAS sun yi mitin so da yawa da shi a ciki. Ba wanda ya taɓa tashi ya tsawatan masa, dan me kake so kai zango na uku, za ka ɓata mana harkar dimokuraɗiyya a wannan ɓangare namu na Afirka ta Yamma. To kaga wani daga cikin abubuwan irin waɗannan abubuwan kan jawo a yi juyin mulki, kuma a yi zaɓe a ce ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci. To irin wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ja juyin mulki. Sannan shugabanni idan sun hau ya kamata su yi abubuwan da zai kyautata mutane, ba kullum mutane suna wayo Allah na ba. Kaga dalilan da su shugabannin juyin mulki na Niger suka bayar na cewa akwai harkar tsaro ta taɓarɓare a Niger, sannan tattalin arziki ya taɓarɓare, mutane ba sa ko ina a cikin waɗannan ƙasashen da shugabannin suka zauna Abuja suna magana, su ma suna da irin waɗannan matsalolin. Kuma wani abu guda ɗaya da ya kamata su su gane shine akwai wata ƙasa Rasha ta riga ta keta ta yanka ta ga jini, kuma ta yi haka a Mali, ta yi haka a Burkina Faso, yanzu ga ta a Niger. Jiya jiyan nan aka ce shi ministan tsaro na Niger, Salu, General Salu, ya tafi ya sauka a Mali, ya je zai yi tattauna da su yadda za a haɗa su da sojojin nan na Rasha na Wagner domin su zo su ma su taimake su kamar yadda suka taimaka a Mali, kamar yadda suke taimakon Burkina Faso yau. To kaga wannan ba ƙaramin jidali ba ne ga su kansu shugabannin. Tilas shugabannin nan su tsaya su yi karatun ta natsu. Zancen a ce za a farma mutanen nan da yaƙi, ko da yake zuwan da malaman nan suka yi yanzu sun buɗe hanya, an kuma jingine waccan magana ta yaƙi. Inda na san an jingine magana ta yaƙi, kuma yanzu shugaba Bola Tinubu da sauran shugabannin Afirka ta Yamma sun saurari wannan abubuwa da malaman nan suka zo da shi daga waɗannan shugabanni na Nijar, shine ran Asabar da ta wuce ya kamata a ce dakarun sojoji ko kwamandojin sojoji na ita ECOWAS sun haɗu a Accra, babban birnin Ghana, sun yi taro domin su fidda jadawalin yadda za su kai hari ƙasar Nijar. Amma ran Asabar ɗin nan sai aka ce an ɗaga wannan taro.
To yanzu Malam Nasiru, tun da an samu wato kafa da ta buɗe wato hanya ta tattaunawa tsakanin sojojin juyin mulkin na Nijar da wato ainihin ita ƙungiyar ECOWAS, me ake sa rai zai faru nan gaba sakamakon wannan wato sa'a da malaman nan suka samu sakamakon tafiyarsu a taƙaice, domin lokaci ya zo mana ƙarshe?
To na ɗaya dai maganar a ce za a dada Bazoum gaskiya da 'yar wuya, domin ba a yin juyin mulki ya yi awa 24 ba a fance kalar da shi ba, kuma a ce an sake juyawa an gama da shi. Abin da zai yi yanzu shine, na tabbata irin tattauna da za a yi shine za a ba su watanni ko shekara ɗaya ko watanni 18 ko wani abu kamar da aka yi a Mali da Gini da Burkina Faso, su ma su tsara yadda za su yi su dawo da mulkin ya koma na dimokuraɗiyya. Tunda abin ba wai na Bazoum ba ne kawai, a'a, na 'yan Nijar ne. Kuma tunda suka yi juyin mulkin nan, mutanen Nijar sun fito kwansu da kwarkwatarsu sun nuna goyon baya gare su, ko gaske ne ko ba gaske ba ne, abin da ake gani kenan yanzu. To tunda ku haka ne, ya kamata a ba su lokaci kamar yadda ake yi, su tsara yadda za su yi jadawalin da za a mai da mulki hannun farar hula.
Tuman Nasiru Zahraddin, na gode da wannan wato ainihin bayanai da kai mana masu matuƙar wato wayar da kai da kuma fahimta.
Na gode ƙwarai.
To masu sauraro, da haka wato ainihin shirin na Kaka Tsara Kaka ya zo ƙarshe a wannan makon. A madadin Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Malam Nasiru Zahraddin da kuma ɗaukacin injiniyoyinmu da suka taimaka Wajen ganin shirin ya kammala, shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya na kuma gabatar muke muku sallama sai sati na gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu.